Allah ya gaya masu, ya ce zalakita aduwaka, ya ce kai komanda shugaba, in ka hada aboki adawanka kar ka kashe shi haka. Fadu'uhum ila ihda thalatha hisal, kira su zuwa a hisal to bi'u guda uku, sari guda uku, kira su. Lokacin musulmi suke da iko kenan. Eh, ba haka kawai zaka zo ka kashe mutum ba. Ga yanda za a yi. Farko kira su, duk cikin abun uku sun karɓi ɗaya, ƙyale su. Ko abu ɗaya suka karɓa mala Ikrima, to a ƙyale su su zauna. Farko uduwahum ila islam, ce su musulunta. Don an ganci nasara, an ƙyale su, za su shirya su zo su yake ku, kamar yadda aka yi a kasan Spain. Musulmi yadda suka ci nasara suka saki kafa, suna saman kasan France da kasan arna sun saki ne, suka saya she ligima tsakanin su, she zance kuyangu, she zance menene, ashe arna suna kimsawa. Aka yi shekara 800 suna mulki, ƙarshe aka zo aka gama da su. To irin wannan ne manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a samu doman akan kayuka, dan arne kullu neman kai kashe ka, kai ne kake saman da shi alheri. Shekara 8 ana Andalus ana jini, shi daga baya an fara rigingimu a tsakaninsu. Shine mawaki cewa kullu shay za ma tamma nuksanu hiya umur kama shahata duwaru man sarrahu zamanu sa'atuhu azmanu. Duk mutum da ya ji daɗi ya yi farin ciki wuni ɗaya, to zai shekara ina bakin ciki. Musulmi suna kaman wasa ne, zance ku yangu da waye waye, a shana nan aka zo aka yi masu kwandam. Mutum ya je Spain yanzu sai ga alama duka ma ba ya jinin ba. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kun samu ajini to ku yi domani wanda kuke tare da su, a yi istiraji a fahimci ajinin namu. Ya ce kira su zuwa musulunci, fa in ajabu, in su amsa kira to shikenan, fakbal, ka karɓa su zama dan wanku musulmi. Wa kuf anhum, kar ka taba su ma dama su. Duk mutum da ya je gari ko ma su waye ne, ce su je la ilaha illallah. Wannan shine farko. Ko kana da ra'ayi a jinin musulmi, nuna masu ga yanda muke so. Wannan in ji manzo Allah, wannan hadisi muslim ne fa. Ce da su abin da na kawo shine kaɗai ta Allah bauta. Kun yarda? Eh, to ba yaki. In ji manzo Allah ya ce uduhum ila islam. Don kana da ra'ayi ma, sai na bakar da manzo Allah ya bar duniya, da musulmi suka ki ba da zakka, kiransu ya tattauna da su. Ya ce kun san dai rukuni ne? Ya ce eh, ni ban ce ku kafirai ba ne, amma ba ku kawo ba za a yake ku ku bayar. Kiransu ya yi, wanda ya inkara kuma kafiri ne. Ya kira su ya lalashe su, sun ce la. Mutane biyu ne shi na bakar yake su. A kowanne Musailama kazzab ya ware nasa cewa shi ma annabi na raba kasan. To wannan kondam kafiri ne. Na biyu sun ce ba za zakka ba, an yi an yi sun ki. Ya ce to an bar su, wani kuma zai ce zai ba da zakka ma ba zai yi sallah ba, wani zai zo ya ce kuma zai ba da zakka ma ba zai hajji ba. Dole ne ku dawo a yi. Shi an kira mutum, bayan da zaka yi dan wanka ka zo in ka fahimci abu, kira shi zuwa kai, amma kashe wala. Shi ya ce mai fadumu ila islam, ya ce in sun karɓa to ka ƙyale su. Ina fata an gane. Okufu anun, kar ka taba su. Summa iduhum ila tahawul min darihim ila dar muhajirin. In sun musulunta cewa to su bar garin su, su zo garin Madinan, kaji a hadu a gu ɗaya don kar musulmi su rarrabu. Duk wanda ya musulunta na kawai ce su bar kasan su zo Madina su zauna a hadu ɗaya don a fahimci addini, a zama gu ɗaya a fahimci addini. Jama'a ku taimaka mutanen kawai a fahimta da su addini. Shi a sun shiga da manja da da'awa na rudu. Ka san dan shi'a ina da siffa guda biyu, jahilci da khubsiniya. Ina da khubsiniya da su'i faham da kuma abin nan, ina da mummunan fahimta, khubsiniya da adam fahimta nusus. Ina da mummunan fahimta, ina da kuma bakin ciki da sauran musulmi. Haka dan shi yake, ba yanda za a yi baya mummunan fahimtansu. Su ifamu suna da mummunan fahimta, suna da khubsiniya, kuma ba sa fahimta nasu yanda yake.
In ba ku je ba za su lalace mutane kawai. Don haka a tsaya a shiga kawai. Kagan tun manzala yana na sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane kawai sun shiga musulunci, ce su bar garinsu su zo Madina don su fahimci addini. Wanda ba zai zo ba ya sai a tura shi kuma ya addini. Addini ba ya kai kadai ka ware gari kai kadai, baka san sallah ba, san azumi ba, kana wani wuri. Ya ce ka ce da su menene ya tahawwal, ud'uhum ila tahawul min darihim, su bar gidan su zo gidan Madina, ila dar muhajirin, su zo Madina wajen da muhajirin sun ce domin su masu gaya masu haka. Wa alimuhum, ka sanar da su annahum in fa'alu, in sun yi haka, zalika anna lahum mali muhajirin, in sun zo garin muhajirai to duk haƙƙin da muhajiran suke da shi su ma suna da shi, da lada da komai. Na fata an gane. She ce wa anna alaihim ma ala muhajirin, haƙƙin da yake kan muhajirin su ma suna da shi, don muhajirin suna da lada. Duk wanda ya hijira ya mutu ya tabbatar dan ajan da nassin Qur'ani ne ya hijiran da gaske. Fa in abau, in sun musulunta amma sun ce ba za su zo Madina ba, ba za su ba. Fa in abau wa khtaru darahum, suka ce mu kawai mu za mu zauna. To fa alimu, sanar da su annahum yakunu ka arab muslimina, su kasance kama in kawai da suke Madina suna da wannan yujira alaihim hukumun la, hukumcin da zai biyo kansu, sallah, azumi, zakka, hajji, su yi a kasansu, su haɗa kai. Abubuwan da yake fito cikin Madina su ringa bin, kar su zauna can, duk abin da ya shafe musulmi ya shafe su. Shi ne ke cewa yujra alaihim hukumullah allazi yajri alal mu'mini, duk waje musulmi ke hukuncin da ba su ba. Ka ga sun musulunta amma sun fi son garin su, manzo Allah ci ƙyale su, amma ba su ladan muhajirun. Ya ce wala yakunu lahum fil fai wal ganimati nasib, in sun ki zuwa Madina to ba su da dukiyan, ba su da nasibi, ba su da wani dukiya na gwamnati. Ba za a tura dukiyan gwamnati da yake birnin muhajirin, nasib shine ganima da ba za a turo masu ba, saboda ba su da wannan hakkin, tunda suna kasan suna noma, ba za a tura masu wannan dukiyan ba. Shine ba su da dukiyan da ake kira fai'i. Fai'i ne shine wajen da aka je fagen yaki, tsoro ya kama abokan adawa suka gudu ba yake su ba, a doki wannan dukiyar sunansa fai'i. Alganima shine wanda aka yi yaki aka samu, to ba su da nasibinsa wannan dukiyan, wannan shine economic na musulmi. To she ce ila ijahidu ma musulmi, in kaga sun samu wannan dukiyan su ma su zo su yaki tare da musulmi lokacin za a ba su. To kiran farko kenan. Fa inhum abau, to wanda ka kira su zuwa musulunci, fa inhum abau sun ki, fadu'uhum ila ata'i jizya. Wanda ka kira su farko su musulunta ga dokan, wanda sun ki musulunta cewa ba za mu kashe su ba, ba arnanci kuka zaba ba, to ga doka. Ku gane wannan karatu mai kyau, masu zafi ku gane wannan karatu. Fa in abau sun ki musulunta, ce su ba da giziya. Wannan giziyan shine su ba da dukiyan da za a hada a yi zama kasa, duk abin da za a yi na hakkin gari da abubuwa su zo, amma kar su shiga hakkin musulunci, su zauna kama kowa, amma su ringa ba da haraji kowane shekara domin abin da za a yi difa a kan kasan da lafiya da kare wannan kasan, su masu zama kama kowa. Kamar yadda muke zaune Najeriya, kana zaune wani John yana zaune da kai, ko duk 'yan Najeriya ne, in ba ka isa ba yana sai nuna maka ya fi kama. Eh, John waye waye, kuma kuna zaune sunanka Muhammad, wannan yana na John waye waye, ya ku zauna, wani ba ma guje yana nan haka a tarkace, ba ce laifi ba ne, amma kar ka bi ajininka, kar ka bi ra'ayinsu, su kuma kar su taba ajininka. Wannan shine doka ya ajininsa. Yake cewa fa in ajabu, inda sun yarda za su ba da gizya, fakban minun, karɓa shi ka bari lokacin ba dama ka taba su. Na fata an gane. Wa kuf anhum, ka kama kanka da ku kar ka kashe su. Duk wanda ya ba da gizya, duk arnin da ya zaune ba da haɗin kai ku kare kasan ku, ku zama lafiya, kuna sallan ku, ba zai sauko ne ku ba, to ku ƙyale shi. Amma irin ya ba da harajin da za ku kula da kasa. Ajini manzala ne ke faɗa wannan, ba manzala kun sai dai ba masoroci ba ne. To ku gane wannan karatu. Fa in abau, in sun ki ba da jizyan, to nan ne fasta'inu billahi ta'ala wa qatilun, yake su, don suna da wani hadafi kenan.
Musulunci kun ce la, jizya ce la, to suna da niyyar su yake ku ne nan gaba. To nan ne yaki ke zuwa. Jama'a, ku fahimce addini, ba ce kawai ka kai farmaki ka ta kashe mutane ba gairi ba dalili ba. Na fata an gane. Inda arna sun gaya maku cewa musulmi ba su da sari, ku gaya masu yaƙin da aka yi Vietnam, da yaƙin da aka yi Japan, da yaƙin da aka yi kasan Iraq. Ku tambayi kasan Iraq da kasan Libya yanzu, mai kasan Iraq suka yi masa aka yake su? Amerika da ta yake kasan Iraq, farko tuhuma aka yi, kamar wannan da'awan ne, tuhuma aka yi cewa suna da yaƙin nukiliya. Aka yi, aka yi, aka yi, aka tura, aka je aka duba, babu. Aka yunkur za a yake su. Shi Saddam ya ce su zo, zai ba su rabin dukiyan baki ɗaya na mai, su ƙyale kar su yake shi. Ana nan, ana nan, kusa ba Kaba Kausain Adna za su zo shiga, ya ce su zo, ya doki man Iraq baki ɗaya mika masu, amma kara yake su. Sun ki. Yanzu Jazira sun fito hukuncin karara, suka ki aka yake su. Me suka yi muku? Abinda kuke nema ba samu ba, an bincika ba samu ba. Da za ku zo ku yake shi, shi ya ɓoye a cikin rami, shi ya ce da ku, ku zo dukiyar mai nan in shi kuke so ku ɗauki rabi. An ki, ya ce to dukiyar ma baki da ku ɗauki, ku ƙyale mu zama lafiya. Aka ce la. Tan da suka fara zuba da gini, ba ranar ba kashe mutum Iraka ila yawmal kiyama. Duk wanda ake kashe su ba musulmi ne. Libya, Kaddafi suka je suka ziga mutane aka yaka. Tun da aka kashe Kaddafi a ila yau ana ci gaba ila yau. Wannan kuma sai a ce da mu musulmi ne ba sa son zaman lafiya. Yaƙin duniyan farko da na biyu musulmi ba sa ciki, bal aka za ka kwashe yayin mu a nan, ku je yadda ake shigo da su a tafi da su kasan waje. Da aka gama yaƙin sun taimaka an yi shaka masu, aka yi masu baraki, aka zuba su a ciki. Babar sun taho nan ba, in sun nemo yunkur sha kashe su, suna nan aka kayyake su. Waye terrorist? Waye na terrorist? Waye ne ba shi da rahama? Amma saboda dakin kacin wasu musulmi da hobsiniyansu, su ne suke sammani musulmi ne ba rahama. Gashi mutum da kaje ka kira shi, ya ka zo ka kira shi, ya ce ya yi kaza, ya bincika bai yi ba. Ba haka ka yi ba, haka suka yi. To mu da su waye mai baya son zaman lafiya? Eh, wannan su ne. Kun gani? Kuma bayan an yake shi, aka tara sufaye duniyan nan kasa America. Sufaye kansu ka fara, wanda ya zo nan, babban su da ya zo nan ya ce an kira mu, an ce ba ma ciki, an ce wahabi aka yi haka. Su suke da su suke so a karɓo Baitul Maqdis, suke ba sa son Yahudawa su zama lafiya. Ashe yaƙin Bush bai na yaki ba ne don an gani nukiliya, an gani komai, domin karata ba zaman lafiya Isra'il. Menadi naku a nan da ya zo, abin da ya fara kenan. Kasa yana nan yau, ya ce an gaya mana cewa musu ya ba ma ciki, su wahabiyawan su ne ba sa barin Falastin su zama lafiya. Wai Bush abin da ya gaya masu kenan. Saboda haka ka yake su. Da ya Saddam ba hawaii bai ba ne. Eh, haka Libya aka kashe su har ila yau. Duk fitinan Boko Haram da kayan yaƙin da ake shigo da su, daga na ake shigo da su yanzu? Daga Libya. Duk bindigan da aka sani, rashin zaman lafiya Afirka baki ɗaya, kasan Libya, kasan Niger, kasa duk kayan yaki da kake sani daga can ake kawowa. Wa ya gyawo mana? Wa ya gyawo mana wannan bala'i? Mai faɗuwa mai da aka yi yanzu, mai kasan Iraq a nan su yake, kasan Libya a nan su yake, sha abin da suka yi dama. Eh, musulmi suka yi masu. To amma har yanzu muna da munafikai a ce wannan addinin terrorist ne wani. Ai za ku hadda Allah. Duba addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah yake ce to ai yake so. Yake cewa wa kafa an fa in abu fasta'in billahi ta'ala wa qatiluhu wa iza hasalta ahla hisn. In ka je ka samu garin da suka kange kansu, kamar birnin Kano haka, lokacin da ake akwai ganuwan, ganuwa shine hisn. In zaka zo ka yake suka shiga ganuwansu, she suna so ku yi su faradu ka an tunazzilahum ala hukmillah. Shi kafirin sun ce to mun yarda ya hukuncin Allah. Fala tunaziluhum. Manzo Allah ya ce kar ka kar ka da hukuncin Allah, kar ka yarda. Ku gane wannan yaren fa. Kafirai ne sun nema ku yi hukuncin Allah. Manzo Allah ya ce kar ka yarda.
Don baka san hukunci Allah ba. Sun ce ayi kaza, a'a, ka sauka da su akan ra'ayinka, don za su iya karya dokan, kai kuma ka yarda na Allah. Ku yi strategy da tunaninsu, kakka yi tunanin ka sa su alaka da addini, kai ka yarda da addini, su ba su yarda da addini ba. Ku je ku yi alkawari ba za ku taba juna ba, za su yi warware tun da ba san Allah ba. Kai ka san Allah, to ka jinjina hukunci Allah, ka yi amfani da ra'ayinka da ra'ayinsu. A sha akwai lokacin za ka yi amfani da hukuncinka inda akwai maslaha a ciki. Ba kowane abu ne in mutum ya yi da ra'ayinsa za a ce kafiri ba ne. Wannan hanyar wucewa mu nan wajen da aka sa danja, in kana saka cikakken sharri ka zo ka ce kana so ka wuce, ce ka saya danja, isa ya ce a ina cikin littafin Allah ko suna manzo Allah ne ko ma fahimta magabata ne, barin wuce, barin wuce. To lokacin ka taso zaka wuce, wanda tunda babu hadisi ba nassin Qur'ani ba fahimta magabata, wuce. Wanda kuma ya ce shi ma bai gan littafin Allah ba sunna manzo Allah, ai wuce. She ku zo ku saya, ina za ku tafi? Ashe akwai abubuwan da shari'a ya bari mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da bai, Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyin me rasula. Da ya je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rubuta wasika ya ba shugabannin arna ba sa karantawa. Shaka ce ai ba haka ke ba, shayi stampi, stampi baya cikin Qur'ani, baya cikin sunan manzo Allah. Shi manzo Allah ya ɗauko stampi yayi shi, an ce yayi wasike buga cikin shi, ya buga suna karantawa. Daga nan duk abin da ya kawo maslaha na al'umma wanda za a iya sauko akan ra'ayi wanda ba cuta a ciki, an baka wannan dama. Kaga wannan dangin an yi da shi, kar ka zo ka gyawa mana aya nan, dangin ne ka wuce. An ce kare fusara tsaye a titi, ka ce baya cikin nasa, a ce ai cuta mutane za su yi. Kar ka shiga kududdufi a cikin gari ka yi ciro wandon ka yi kashi, ka ce kuma baya cikin nasi. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce da musulmin kun je gunsu ku saurare su, kar su yadda ku yi alkawar da Allah, su za su yi karewa ku ba za su kare ba. Ku koma ra'ayinku, ku koma ra'ayin. Ya ce yake cewa fala tunazilhum fa innakum la tadruna ma yahkumu Allah fihim, ba ku san me Allah zai hukunci ba, walakin azilhum ala hukmikum, ku saya hukuncin naku, ku ce kaza za ku yi, suma aqdu fihim ba'da ma shi'tum, shi ku yi hukunci abin da kuka gani dama. Anan ya nuna cewa hawarij kafir cewa sai na Ali da suka yi kure suka yi, sun ce shi na Ali ya hukunci amsa ra'ayinsa, shi na Ali akan daidai yayi. Yayin da aka ce ai hukunci ya yi iktadi liman abin da zai yi. To kaga manzo Allah ya ce inda za a yi hukunci a cikin sulhu zaka iya yin hukunci da kanka ba cikin nasi ba, saboda hawariji su ne kafirai ba shi na Ali ba. Wannan haka shari'a yake. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Na'am. She yake cewa kala Sufyan ibn Uyayna, ina kawo maka illar kenan. Kala Alkama fa zakartu hadha hadis li Muqatil ibn Hayyan fa kala hadathana Muslim qala kala Abu Dawud huwa ibn Haysami an Numan ibn Mukarrini annabi sallallahu alaihi wasallam misal zalik Sulaiman ibn Buraida. Ma'ana hanyoyi hadisin sun hadu. Aslan wannan hadisin Muslim ne ya ruwaito a cikin kitabu jihad, ina cikin babu na uku. Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi. Wanda yake son a cikin Musulmi koma ba babu jihad zai gan shi, Tirmidhi koma zai samu wannan hadisin. Saboda haka hadisi ya inganta. Na'am.
قال حدثنا أبو صالح الأنطاكي محبوب بن موسى قال أخبرنا أبو إسحاق الفزاري عن سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اغزوا بسم الله وفي سبيل الله وقاتلوا من كفر بالله، اغزوا ولا تغدروا ولا تغلوا ولا تمثلوا ولا تقتلوا وليدا.
Wannan hadisin ko lamban da wancan ɗaya ne an raba su ne kawai. Wannan hadisin daidai da wancan suke, mutaba'ansa ne. Ingancin dan can Musulmi babu jihad, wannan hadisin mutaba'ansa ne. Sanadi biyu ke da shi, shi mai da shi sanadi ɗaya ne, shi mai ina da sanadi biyu, shi hada su a nan. Ya ce hadasana Abu Salih al-Antaki Mahbub ibn Musa, shine abin nan Abu Salih. Duk waɗannan farko ya ce Abu Salih alkunya shi Antaki kasansa ne. To.
Don ba ga sunansa karara shine Mahbub ibn Musa. Shi ce akhbarana Abu Ishaq Alfazari an Sufyan, ko ba haka bane?
Haka ne.
An Alkama ibn Marsad an Suleiman ibn Buraida. Shine can Abu Dauda ya ce akwai hanyoyin da ya zo, shine Alkama, shine an bace shi a nan. A can ya ce kuma akwai Numan bin Mukrin, shine abin da yake koro mako. Ya ce hadisi Suleiman ibn misla hadisi Suleiman ibn Buraida. Shi yake cewa an abihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce da shugaban mayaka komanda, uguzu bismillah, in za ka yi yaki ka yi shi don sunan Allah, don tabbatar da tauhidin Allah, don tabbatar da ajinin Allah. Wa fi sabilillah, ka yi shi don fi sabilillah, ba don hushi ko ka kashe wani ba. Wa qatilu man kafara billah, ka yake wanda ya kafirce ma Allah. Lokacin da musulmi suka samu ƙarfi, suka samu shauka, a tsaya a yake arnan da ba su son Allah. Bayan an buɗe masu waɗannan abubuwan uku, su ba da su musulunta sun ki, a ba da giziya mu zama gari ɗaya sun ki, ko ya hankuri da zama da mu ki, to a yake su, saboda an ƙyale su za su shirya su zo su yake mu. Shi yake ce uguzu, yake su, wala taqdur, kar ka masu yaudara, kar ka yake su da yaudara. Kun yi alkawari da su, kar ku kira alkawarin a ce ai kafire ne, bas da amana mu yaudare su. Kun ce a saya wata uku a yaki, kar ka kai masu farmaki bayan kun yi alkawari da su, kar ku masu abin na ha'inci. Wala ta gullu, kuma kar ku yi abin da yake kira, kar ku sata ganima. Abin da aka samu a ciki kara mai da shi dukiya. A nan dukiya abin da aka samu kar ku yi gulu. Gulu shine sata dukiya, abin da aka samu a cikin ganima kar ku sace shi, haram ne. Mana na ana magana kuma sata dukiyan al'umma kenan, inda ya zama ruwan dira nan. Wala tumasilun, kun kashe mutum kar ku daddase shi. Da kafirai sun je yaki suna jin haushi mutum an kashe shi, sha kwakwaron ido, ko a yanke a nan, ko a yanke a nan. Manzo Allah ya ce komai adawa mutum kun yake shi, ku daina mu masala shi, kar a yanke masa kafa, ko a yanke gabansa, ko a yake shi, kar ka yi wannan. Ya ce wala taqtulu walidan, kar ku kashe mata, kar ku kashe mata, kar ku kashe mata. Walidan ne ba walad ba ne. Kar ka fito da jahilci a garin. Wala taqtulu walidan da ba da walad, walida duk wanda take haihuwa. Ku gane karatun kar da ya yi abu. Wala taqtulu, kar ku kashe walidan, duk macen da take durkusa tana haifa ba, kar ku kashe shi. Kuna gane wannan? Kar ku kashe shi.
Amin.
Kara kashe mata. Wadancanin ku mata suke kashewa, su sa masa jikita su mutu. Manzan Allah yana gabas suna yamma. Ajini ba zai ba da wannan. Kuna jin karara kenan a jisu. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
Ci gaba.
Lokaci saura miti nawa?
Sauran minti 2.
To a hadisin saura nawa? Ka daina mana ruwa.
قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن آدم وعبيد الله بن موسى عن حسن بن صالح عن خالد بن الفرس قال حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: انطلقوا بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله، ولا تقتلوا شيخا فانيا ولا طفلا ولا صغيرا ولا امرأة ولا تغلوا وضموا غنائمكم وأصلحوا وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Kawai na ji ne ke haka yake. Ba hushe haushi a cikin addinin musulunci. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gyala kan shi Khalid ibn, ku gyala kan Khalid Ibn Farj, ku gyala kansa.
بن فرس.
Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal intalaku, ku tafi bismillah, amma da sunan Allah, ba kabilanci ba, ba don garinku ba, ba don yarenku daban ba, irin yaƙin da ake yi da wanda yake da ƙarfi je ya kashe dan wansa, babu. Ku yi dan Allah, wa billah, ku yi dan Allah, wa ala millata rasulullah, ku yi yaki akan tafarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala taqtulu shaykhan, kar ku kashe da ciyo, shekaru ya tafi, kar ku kashe shi, ku rabu da shi.
Faniya wanda ba yan komai, shi ne ma abin da zai ci nan, kar ku kashe shi a fagen yaki. Wala tifla, kar ku kashe yara kanana, tiflan yara kanana wanda ake masu ta. Wala sagaira, ko yaran da ba su balaga ba, kara kashe su. Wala imrata, kara kashe mace. Wala taqul, kar ku sata dukiyan da kuka samu. Wadmu gana gana imakun, ku tara dukiyan da kuka samu. Wa asli, ku kyautata ma juna. Wa asinu, ku kyautata. Inna Allah yuhibbu muhsinin, Allah yana son kyautatawa. Wannan isnadin da'ifi ne, macin sahihi. Shi Khalid majhul ne, amma abin da lafzin da suka zo nan ko ta yana sun tabbata wata hanya kuma daban. Na ga nan za saya. Allah ya samu dace. A dubi Allah jama'a, amma kasan addu'a, mama yayin da suke kwanci addu'a, a hada da sadaka da kuma istighfari. Allah Ubangiji zai so ya cika da imani. Shugabanninmu Allah ya shirye su, Allah ya ba mu haɗin kan, Allah ya kare fice a kasan mu. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi.